Wannan abin kunya ne. Ba mu ji Deji of Akure ya tashi yana yaban Tinubu irin haka ba. Ba mu ga Alake of Egba ya tashi yana yaban Tinubu haka ba. Ba mu ga Alafin of Oyo ya tashi yana yaban Tinubu haka ba. Ba mu ga Oni of Ife ya tashi yana yaban Tinubu haka ba. Ba mu ga Awujale ya tashi yana yaban Tinubu haka ba. Duk waɗannan basi ba saboda lalacewa, sai a ce mu shugabanninmu wanda muke kallon su da kima, ya kamata mu kwaikwayi halinsu, su ne za su tashi suna 2027 Tinubu za a zaɓa, Tinubu, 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 kamar ɗan kama. Ai wannan ba ɗabi'a ba ne wanda ya kamata su koya mana ko su yi wadda har za mu koya ko? Wannan abin kunya ne gaskiya. Kuma ya kamata duk wanda ke da ma irin wannan tunanin, ko sarki ne ko hakimi ne ko wane ne, ya sani lokacin da za su ce dole a yi wane ya wuce. Siyasa irin wadda aka yi akan marigayi Buhari, a so mutum ba kan gado, ta ƙare a Najeriya. Shekaran jiya da jiya akwai wani clip da ya ta yawo na wani basarake daga nan masarautun Arewa. Babban masarauta, babban sarki, kuma mai tarihi masarautar. Amma ya tashi yana magana a cikin mutane, matar shugaban ƙasa ta je tana zaune a daman shi. Yana jawabi a zaune, kamar an tsira mai allura, buf, sai ya miƙe. 2027 Tinubu za a zaɓa. Wai wai gana Tinubu, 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 Tinubu. Wai shugaban ƙasa, wai mai sarauta, babban masarauta, wadda wannan masarautar a tarihin baya sai da ta mallaki ƙasashen Hausa gaba ɗaya. Wannan masarautar sai da Kano ta zauna ƙarƙashinta, Zazzau ta zauna ƙarƙashinta, Katsina ta zauna ƙarƙashinta, Daura a wannan Hadeja ta zauna ƙarƙashinta, da duka masarautun da ka sani na Hausa sai da suka zauna ƙarƙashinta. Wai amma a ce kuma wannan masarautar yau sarkin garin ya tashi yana ma shugaban ƙasa kamfen kaman wanda aka tsungula, yana ta Tinubu, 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 Tinubu. Ina kima a nan saboda Allah? Ai babu magana kima a nan. Lokacin da Sardauna yake maganan kamfen, sai je samu Sarkin Musulmi Abubakar na uku, ya ce, "Allah baka nasara, za mu zo kamfen Sokoto, amma in mun zo za mu tsallake fada, ba za mu zo mu gaishe ka ba, saboda ka san mu 'yan siyasa muna tafiya da kowaɗanne irin mutane, kada a zo a yi muku maganan da ba za ku ji daɗi ba." Ya ce, "Ka kyauta, Allah ya maka albarka, shi kenan." To haka aka san sarakuna da kiyaye mutuncinsu. Ba da jimawa ba, nan Zazzau, Sarkin Zazzau marigayi, da aka zo za a yi zaɓen 2015, katin da za a bashi na zaɓe, saboda ana so a yi amfani da wannan a ci mai mutunci ko a ci mai fuska, an lura da katin, an san lambar katin. Saboda haka da ya je ya dangwala, bayan an ƙare aka ɗauko wannan katin, ana so a ga wa ya zaɓa don a sa a social media a ci mai mutunci ko wani abu, sai aka ga duk waɗanda suka fito takarar ya zaɓa. Ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan. Ta zama invalid, amma dai shi a gurin shi ya zaɓi kowa, saboda duka 'ya'yan shi, duka talakawan shi. To haka aka sani. Wannan sarkin da nake maganan yana ta maganan Tinubu, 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 Tinubu. Abin takaici, a cikin kakannin shi akwai wani daga cikin wanda ya shahara sosan gaske a wancan lokacin. Idan mutum na sauraron waƙar Shata, zai ji Shata yana mai waƙa yana cewa, yana ma wani sarki waƙa yana cewa, "Allah ya ji ƙan ɗan Sanwai da Ahmadu malamin dabbobi." To shi Ahmadu malamin dabbobi, saboda tsantsenin shi da gudun duniyan da yake yi, da shi a lokacin da Wazirin Kano Shehu Gidado, da ko Waziri Gidadon ne ma kan shi namanta, da nan Zazzau akwai Waziri Umaru, lokaci ɗaya suka yi kusan zamani. To shi wanda nake magana, Ahmadu malamin dabbobi, wanda yake na matsayin uba ne ko kaka ga shi sarkin da yake ta maganan Tinubu, Tinubu, Tinubu ɗin nan. Idan malamin dabbobi ana nufin kamar veterinary doctor kenan, ma'ana likitan dabbobi, shi ke duba dabbobi, a yi musu huji, a yi musu allura, a yi musu abin nan na sankara da sauransu. To idan ya je ƙauyuka ya sa aka yi, mutane suka ga dabbobinsu sun yi kyau, yadda suke mutuwa sun ragu, sun haihu lafiya, an yi kaza, an yi kaza, sai su haɗa kuɗaɗe, sai a je a yiwo kaɓaki, a kawo daddawa kamar daro 30 misali.
A kawo zuma kaman 30, a kawo abubuwa daban-daban, sai a zo a kai mishi kyauta, sai ya ƙi ansa. A lokacin sarkin wannan malamin dabbobin, akwai sarkin garin, ban san faɗi garin ne, amma akwai sarkin garin sunansa Abdulrahman. Sarkin garin idan ya ji labari sai kira shi ya ce, "Ai kyauta aka kawo maka, ba roƙa kai baka ansa, ba cin hanci ba ne." Sai ce shikenan. In aka ansa a gidan shi, sai ya daina cin tuwo da miya, sai ya koma cin tuwo gaya, saboda kada daddawar da mutanen ƙauye suka kawo mishi ba tare da san ransu ba ne kila ya ansa a miya a ci a gidan shi, ran tashi alƙiyama Allah ya tambaye shi ya ce, "Ka ci daddawar mutanen ƙauyen da aka kawo bi gairi ɗibi nafsihim." To yau kuma a ce wai jikan shi ko kuma ɗan shi shine zai tashi yana ma shugaban ƙasa kazagi a cikin mutane.